Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa da ku a cikin channel ɗinmu ta Jabeery TV, channel ɗin da muke kawo abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha, har ma ɓangaren da ya shafi blockchain technology. So a wannan bidiyon za mu bayani akan wannan airdrop ɗin mai suna Interlink. So kafin mu ci gaba da bidiyon namu, na farko zaka shiga zuwa cikin channel namu na Telegram. A nan za ka yi joining ɗin channel ɗin. Bayan ka yi joining, za ka dinga samun dukkanin wani update da suka shafi kimiyya da fasaha, har ma abin da na faɗa ɓangaren blockchain technology, cryptocurrency kenan. So da farko zan sa mana link ɗin shi kansa wannan airdrop ɗin mai suna Interlink a description na wannan bidiyo, wanda da zarar ka taɓa zai kawo ka nan. A nan za ka samu bayanansa dangane da abubuwan da suka yi funding da kuma investors nasu da sauran abubuwa da ya kamata ka sani a kansa. Sannan kuma kafin nan zan nuna mana yadda za mu yi rajista a aikace, wanda idan muka duba anan, wannan shine tokenomics nasu da suka saki, wanda duka duka supply nasa 10 billion ne. Sannan kuma community suna da 5% a cikin wannan abunan din nasu, wannan tokenomics din da suka saki. So don haka za mu je mu ga yadda ake yin rajista. So da farko na riga na yi rajista, na sauke application nasu. To amma me ku da za ku shigo yanzu, dole zan nuna muku yadda za ku yi rajista tun daga farko domin ku ga yadda abubuwan suke tafiya tun daga farko. Ok, bayan ka danna wato ainihin link din ka sauke application din, zai baka wannan fuskar. Sai ka danna wajen da aka ce "Get started" nan. Bayan mun danna, zai bamu wannan fuskar. Anan akwai login, akwai kuma sign up. So kai da ka zo yanzu za ka yi rajista, kana buƙatar ka danna wajen da aka ce sign up. Bayan ka danna, kai tsaye anan abin da ake buƙata shine ka sa "Enter your Interlink ID". So abin da ake buƙata anan shine ka sa nambobi guda huɗu ko kuma guda takwas. Nambobi guda huɗu ko guda takwas, ka samu waɗanda ba za ka manta ba. Idan ka sa kaga sun ce ma an yi amfani da su, ka ci gaba da sawa sai ka samu wanda wani bai yi amfani da su ba, saboda idan wani ya amfani da su ba za su bar ka kauce ba. So ka kirkiri nambobinka wanda ba za ka manta da su ba. Nambobin su zama guda huɗu ne ko guda takwas. So abu na gaba shine nan, idan ka sa za su tura ma OTP na wannan abu nan din naka. Ba OTP ba kai, za su ce ka kirkiri code ɗinka guda huɗu ko guda takwas shi ma, ai ko guda shida, guda huɗu ko guda shida. So don haka ka kirkiri wanda ba za ka manta ba, saboda suna da matuƙar amfani. Su ne a matsayin wato ainihin ID naka. So wannan lambobin da muka sa a wajen ID din su za ka maimaita a nan wajen. Idan guda huɗu ka sa, za su ce ma guda huɗu za ka sa. Idan guda shida ka sa, so za su nuna ma irin nawa, su ce ka sa guda shida a nan. Sai ka danna wajen da aka ce sign up. So bayan nan, kai tsaye abin da za ka shine sai ka zo ka danna wajen da aka ce scan face nan. In ka danna, za ka scanning ɗin fuskar ka ne kamar yadda ake yin KYC, kamar yadda muka saba. So sannan bayan mun shiga ka yi scanning ɗin nan, za su ce ka ƙara sa wannan code ɗin da ka yi amfani da su, guda shida ko guda huɗu. So idan ka sa, kai tsaye sai ka danna wajen da aka ce login. So bayan ka danna login ɗin, abin da ake buƙata shine za ka je ka shiga setting. Bayan ka shiga setting, sai ka zo ɓangaren referral, sai ka zo ka danna wajen da aka ce submit code ɗin nan. Kana dannawa zai baka wannan fuskar. A nan sai ka sa invitation code ɗin da zan baka domin su ƙara ma ƙarfin gudun mining naka na 0.5 HHP kenan a daidai nan wajen. Ok, bayan mun danna wajen, za mu danna, sai ka sa invitation code ɗin, sai ka danna submit. Shikenan, za su ƙara ma ƙarfin wannan gudun mining ɗin naka. So abu na gaba shine za mu je mu ga yadda ake connecting wallet. So yanda za ka yi connecting wallet ɗin, ka tabbata ka je ka yi updating ɗin MetaMask application naka a Play Store. So bayan ka yi updating nasa, sai ka dawo ka shiga cikin application ɗin kamar haka. To nan duka na yi screenshot ne saboda zan nuna muku yanda na yi aikin cikin sauƙi ba tare da sai kun sha wahala ba. So yanzu zan koma na shiga cikin application ɗina ta yadda za ku fi fuskantar abin. So wannan shine application na Interlink, kuma yanda ake mining nasa, ana yin claiming na duk bayan wato ainihin 3 hours ne. So idan muka zo, za ka shiga wajen da aka sa alama ta mutum ɗin nan kamar haka. Bayan mun shiga, sai ka zo wajen da aka ce account. Bayan mun shiga, sai ka zo ka danna wajen da aka ce connect email ɗin nan. So idan ka danna, za su ce ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email ɗin, za su tura ma OTP a cikin wannan email ɗin naka, sai ka zo ka sa. Bayan ka sa, za ka ga email ɗinka completely ya fito kamar yadda nawa yake a nan wajen. Abu na gaba shine za ka zo ka danna wajen da aka ce wallet ɗin nan. Bayan ka danna connect wallet, zai kai ka ka zaɓi, wato misali zai baka wannan fuskar, sai ka zaɓi inda aka ce MetaMask ɗin nan. So bayan ka zaɓi inda aka ce MetaMask, zai buɗe ma zuwa cikin application naka. Idan bai buɗe ma a cikin application naka ba, to ka je ka samu wata wayar kai login ɗin MetaMask ɗinka. Bayan ka yi login ɗin MetaMask ɗinka, sai ka dawo ka taɓa wajen MetaMask ɗin, sai ka ɗauko wannan, sai ka yi scanning ɗinsa. Amma bana baka goyon bayan ka je ka sa MetaMask ɗinka a cikin wata wayar. Wai ina baka hanyoyin da zai baka ne idan ka ƙi yin wancan ta ƙi, sai ka dawo ka yi amfani da wannan. So don haka wancan ɗin ba gaggawa ake ba. Idan ka zo ka zaɓi MetaMask ɗin, zai buɗe ma.
Idan ya buɗe ma MetaMask application na kan wayarka, sai ka je ka yi connecting. To amma kafin ka yi connecting ɗin, ka tabbatar ka shiga cikin MetaMask naka kamar haka. So idan ka shiga cikin MetaMask ɗinka ya buɗe, za mu jira shi kamar haka. Zan danna in danna wannan wato ainihin fingerprint ina domin ya buɗe min. Za ka je ka yi wato ainihin maida shi daga kan ETH da dawo kan wannan BNB chain ɗin. Ka je ka maida network ɗinka ya koma kan wa ake cewa BNB chain. So ka tabbatar ya nuna ma wannan rubutun. Bara na koma na nuna muku. So idan ka tabbatar ya nuna ma wannan rubutun, to shikenan, baka da matsala. Ya riga ya yi connecting. So bara in dubo abu nan ɗin. Ka tabbatar ya nuna ma wallet verified ɗin. "Your wallet has been verified successfully." So ka tabbatar ya nuna ma shi kamar haka. So bara na koma cikin application ɗina. Matuƙar ya hau ɗin, idan muka zo muka shiga kan account kamar haka, za mu ga wallet ɗinmu ta fito a daidai nan wajen. To shikenan, ka gama da wannan ɓangaren. Sai abu na gaba shine wajen wannan username ɗin. Zaka iya editing ka sa username ɗin da kake buƙata. So wannan shine yanda ake yi. Idan ka zo zaka sa username ɗinka, shikenan, ka gama. So abu na gaba shine yanda ake yin mining ɗin. So na farko, idan ka zo zaka gan shi a daidai nan wajen ne. Sai ka zo ka danna wajen da aka ce alama ta home ɗin nan kamar haka. So bayan ya buɗe mana, anan zaka zo ka danna wajen da aka ce mine ITLG ɗin nan kamar haka. Shikenan, sai ka zo wajen da muka ce aka rubuta mine ITLG. So shikenan, gashi nan mun riga mun danna. Duk bayan 3 hours ne ake zuwa a claiming. Kun ga ya ce min "Congratulations, you have successfully mined 3 ITLG" kamar haka. Shikenan, sai in danna done. Yanzu kun ga ya ce mana "Next mining cycle in 30730 something" haka. Sai nan da awa 3 da wajen minti 7 sannan zan dawo na ƙara yin claiming. Idan muka koma baya, a nan za ka dinga ganin shi wato ainihin point naka yana taruwa. So kada ku yi wasa da wannan project ɗin. Kun ga suna da investor sosai, sannan kuma za ga supply ɗinsu ba wani mai yawa ne sosai ba. Kuma gashi mun ga percentage ɗin da za su sa wa mutane a matsayin wato ainihin airdrop. Zan haka link ɗin yana description na nan bidiyo. Idan baka sani ba ma, ka zo ka shiga cikin bidiyon a channel ɗin kamar haka. Wanda ba su sani ba, idan an ce link yana description na bidiyo, yanda za ka yi shine ka zo ka shiga cikin bidiyon misali kamar haka. Idan ka zo ɓangaren bidiyo, misali yanzu na shiga in ce wannan bidiyon ne. So idan ya buɗe mana kamar haka, sai na zo sai na danna nan wajen. So ina zuwa sai in danna kan sunan application a bidiyon kamar haka. So ina danna, kun ga duka link ɗin nan misali ya fito mana. So haka ake samun link ɗaya idan kuka ji an ce muku link yana description na wannan bidiyon. So wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kada ku manta, idan kana tambaya ka rubuta a wajen comment, sannan ku yi join din channel ɗinmu na Telegram domin samun abubuwa da suka shafi wannan ɓangare ɗin. So mu kasance da ku a wani bidiyon.